Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 78. Gazala ta rarrafa gaban Hajiya Abu tana kuka tana ba ta haƙuri. Wallahi ba halina ba ne Hajiya, ke kin san komai. Saukan mari da ta ji ya sa maganar da take ya tsaya mata. Kin bani mamaki Gazalatu. Asiri kike son yi wa Yunusa saboda ke mahaukaciya ce? Ai wallahi ya min daidai, don ko da bai sake ki ba, ni zan sa ya sake ki. Wannan wani irin masifa ce ni Zainabu, akan namiji? Wannan son zuciya ne kawai irin naki fa. Miƙewa ita ma Hajiyar ta yi ta ce, ki maza ki bar min gida munafuka. Bayan fitan Hajiya Abu daga falon, Gazala ta bi takardar sakin da ke center table da kallo. A yadda aka naɗe takardar, ta tabbatar ɗaya daga cikin memo na ofis ɗinsa ne. With every strength da take da shi, tana son ganin da gaske ne ya yi mata sakin ko kuma wani abin ne daban. Ta sani Galadima ba zai taɓa yi mata wasan saki ba, but still 0.05% da ke nuna mata cewa ba saki ba ne shi take so ta gani. Hannunta na rawa ta ɗauki takardar ta warware ta. Ƙamshin turarensa da ta shaƙa a jikin takardar shi ya sake kashe mata jiki. Ta yi hasashen gaskiyar domin letter-headed memo na ofis ɗinsa ne wanda yake ɗauke da tambarin Nigerian Court of Appeal. Kafin idonta ya sauka kan rubutun da aka yi da baƙin biro, sunansa da ke jikin takardar ɓaro-ɓaro shi ya ƙara sa bugun zuciyarta ya ƙaru. Justice Yunus Muhammad Abbas. There is pride a cikin kasancewarta matar shi, there is dignity and honor a cikin kiranta matar Honorable Justice Yunus. Akwai kwarjini a kasancewarta matar Galadiman Zazzau, amma duk wannan ya watse da rubutun da bai wuce layi 5 ba, sai signature da kuma date da ke ta ƙasa. Rubutunsa ya mata kyau, sai dai abin da aka rubuta babu kyau a cikinsa ko kaɗan. Saki ɗaya ne kamar yadda ya faɗa. Saki ɗaya za a iya kome ai, zai iya maida ta ai, ko yanzu zai iya maida ta, abin da take ta tunani kenan. Mai martaba zan samu, Galadima baya jayayya da mahaifinsa, zai mayar da ni ɗakina idan mahaifinsa ya sa shi dole, ta furta a fili. Maryam, idan Gazalatu ta fita daga falon Alhaji ki tabbatar kin share kin goge sosai, kin ji? Hajiya, ba da za ka gyara ba? Za ki je ki yi abin da na ce ko sai na make ki? Daga sama take jin muryar Hajiya Abu da jikarta Maryam. Kamar tsikarar allura haka sunan Maryam ya ankarar da ita da ‘yar uwarta Maryam. Tun farko da ita za ta auri Galadima, if only bata saka son zuciya a lamarinta ba. Ki faɗa wa Abba ya fasa haɗa aurenki da Yarima Yunus, ina son shi kuma shi zan aura. Gazala, ba kya ganin son zuciyarki ya yi yawa? Ke kika ce ba kya son shi. Ni nan sai da na ce miki Yaya Zannun yana da kirki ki amince da shi, amma kika yi biris kika ce ba kya son shi, Alhaji Bashir kike so. Ai ban san haka yake ba ne shi yasa, kuma ma yanzu zaɓin iyayena zan bi don ya fi albarka. Maryam ta yi murmushi sannan ta ce, Gazala, baki san soyayya ba, ba haka ake soyayya ba. Soyayyar da kika yi wa Alhaji Bashir ta suna ne da ɗaukaka. Sannan soyayyar da kika yi iƙirarin kina yi wa Yarima ba komai ba ne face sha'awa. Soyayya mai tsafta ba a gina shi da waɗannan kuma. Ba na son wa'azi Malama Maryama, saurayi dai ni aka fara yi wa tayinsa kuma ina son abuna yanzu, ki bar min shi. Duk abin da Abba ya zaɓa mana ba zan bijire masa ba, amma ki sani in dai rayuwarki a kullum zai tafi wajen son zuciya ne, to wallahi sai kin yi nadama Gazala. To wallahi sai kin yi nadama Gazala. Maganan Maryam na ƙarshe ya dinga ringing a kunnenta. Bakin Maryam ya kama ni. Gazala ta furta a hankali, ta kankame takardar da ke hannunta, ta ci gaba da zub da hawaye. Galadima na fita bai zame ko ina ba sai gidansa. Wanka yayi ya canja kaya kafin ya fito ya ce direba ya kai shi gidan su Zaituna. Duk da dai gaisuwar ta sirikinsa ne, amma yana fata ya sa matarsa a idanunsa, ba ƙaramin kewarta ya yi ba. A ɓangaren Zaituna kuwa da suka kai breakfast gida suna zazzaune a falo suna jiran Daddy ya fito a ci abinci. Kamar yadda aka ci tare jiya sai gashi ta buge da amai. Sabon turaren wuta da Momi ta kunna ne ya sa ta wannan aman. Tun dawowanta gidan ma Momi ta daina amfani da room freshener saboda damun Zaituna da yake yi. Bayan aman da ta yi kuwa sai abincin da suka yi ya fita mata a rai. Ta kasa cin komai sai zallar tea mara shiga da ta sha. Ɗakin Salman ta shiga ta kwanta don wani sanyi ma take ji. Daga inda take tana jin hayaniyarsa a falo har kusan minti 30 kafin bacci ya tafi da ita.
Bayan Auwal ya wuce ofis, Salman ya tura yaran waje, Humaira kuma ta shiga kicin ta fara wanke-wanke. Salman ya ɗaga ido ya ce, "Daddy ya ce an jima kaɗan zai zo ya gaishe ka. Allah ya kawo shi lafiya." Momi ta amsa da amin jiki a sanyaye. Labarin da Salman ɗin ya basu ne ya taɓa ta. Wani irin ƙaddara ke bibiyan Zaituna? Allah ya sa dai ƙarshen wahalar ta kenan yanzu. Ba abin da za ta iya mata sai dai addu'a kawai. Allah ya ci gaba da kare ta daga sharrin Gazala da sauran maƙiya. Lokacin da Galadima ya fara juya wa Zaituna baya, sai da ya kira Salman ya masa bayani a tsanake akan abin da ke faruwa. Sannan ya ce masa ya dinga kiranta kullum yana kwantar mata da hankali. Bai involving Mommy a maganar ba ne saboda ya san mata are too emotional, balle kuma uwa. Kusan azahar Galadima ya kira Salman ya faɗa masa cewa ya iso. Salman ya fita ya shigo da shi, babu kowa a falo lokacin sai ƙaran TV da ke ta aiki. Salman ya ƙarasa ɗakin Momi ya musu sallama. "Daddy ya iso," ya furta sannan ya koma falon bayan Daddyn ya ce masa gashi nan zuwa. Yunwa ne ya tada Zaituna daga bacci, don haka da hamma ta fito falon tana faɗin, "Momi, yunwa nake." Ta yi saurin riƙe baki ganin Galadima a falon tare da Salman. Farar shadda ya saka tare da baƙar hular zanna. Sai da suka haɗa ido kafin ta yi saurin yin baya da gudu. Tana shiga ɗaki ta dafe ƙirjinta saboda zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Da gaske dai sai da ya zo ɗin, but why will he come now? After all ai ya rabu da ni, ta faɗa a ƙasan ranta. Da sauri ta shiga duba madubi, ganin bata samu ba, ya sa ta ɗau waya ta shiga kyamara ta fara kallon fuskarta. Fuskar ya kumbura, gefen idanunta ya fitar da shatin bacci, ɗan kwalin da ta ɗaura ya yi wani gefe, gashi gashinta ya fito ta gefe-gefen ya yi buzu-buzu, rabon da gashin ma ya ga gyara tun tana Abuja. Inna lillahi, yanzu haka ya ganni? Bayan minti 5, Daddy ya fito falon da sallama. Tun da ya fito, da Galadima ya ɗaga ido ya kalle shi, ya kasa sauke idanunsa. Tambayoyi da dama ne suka bayyana a fuskarsa. Daddy ya ƙarasa ya miƙa masa hannu tare da faɗin, "Allah ya taimaki alƙali." Haka yake faɗa masa a mafiya yawan lokuta idan yana buɗe wa Galadima gate zai fita lokacin yana aikin gadi a gidansa. Har Daddy ya zauna opposite da shi bai iya cewa komai ba. Salman da ya lura da shock ɗin da ke fuskarsa ya ce, "Ranka shi daɗe, ga daddyn mu nan, Allah ya dawo mana da shi lafiya." Inna lillahi, ya furta a ƙasan ransa. Sai yanzu sunan da abokinsa Alhaji Ishaq ya kira Malam Shehu ya dawo masa, Dr. Tijjani Abubakar Modibbo. And sunan matarsa Zaituna Tijjani Abubakar. Ya Allah! Sai yanzu da ya ga Salman kusa da Daddy ya gano kamanninsu. Lokacin da ya fara ganin Salman sai da ya ta tunani a ransa akan yana kama da wani da ya sani amma bai iya tuno waye ba ne. Alhamdulillahi, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Allah mai hikima. Barka da zuwa, Dakta, Galadima ya faɗa lokacin da ya ɗan nutsu. Daddy ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin." Ba a jima ba Salman ya ba su waje bayan ya kawo wa Galadima ruwan sha. Yana shiga ɗaki ya ga Zaituna kwance ta ƙudundunu da bargo. "Big sis, ya jiki?" Munafiki! Kwana ɗaya Daddy ya yi amma har ka kira shi, shi ma da ke ba shi da kunya ya wani ɗauko jiki ya zo. Ko me zai gaya wa Daddyn oho. I'll pretend I didn't hear anything oh. Ina Alina dan babanta na tambayar ta. Zai tambaya ai tunda shi ya haifa min ita. Salman ya riƙe baki yana faɗin, bari in bar ɗakin nan kafin kunne na ya toshe. Ƙugin yunwa da cikinta ya ci gaba da yi ne ya sa ta kira Humaira akan ta kawo mata abinci. Ina gidan iya fa, akwai abinci a kicin, ki shiga ki ɗauka. Ki zo ki kawo min, ba zan iya zuwa kicin ba. Why? Humaira ta tambaya. Daddyn Raziya na falo. Kayya anti, dan Allah ki sauri Aira. Kusan awa 2 Daddy da Galadima suka yi zaune suna hira kafin daga baya suka wuce masallaci don gabatar da sallar azahar. Daga nan kuma ya wuce fada saboda mai martaba da ke neman sa. Lokacin da Zaituna ta idar da sallah ta duba wayarta saboda tuntuni yake ta ringing. Ga mamakinta sai ta ga missed calls ɗin Galadima guda biyu da kuma text ɗaya. "Sleeping Beauty, when I saw you all I." Anti Zaituna, wai ki zo in ji Daddy. Muryar Humaira ya katse ta. Mai da hankalinta ta yi kan wayar bayan ta ce wa Humaira tana zuwa yanzu. Ta sake karanta text ɗin. "Sleeping Beauty, when I saw you, all I wanted to do was to kiss those sexy lips of yours. Wishing you a safe trip, Qurratul Ain." Me yake ɗaukan kansa ne wai? Zai faɗi abin da yake so a lokacin da yake so? Yanzu ai ni ba matarsa ba ce. But wait, ba dai Daddy ne ya ce mai da ni gidansa ba? Gaskiya ba zan koma ba.
Ko saƙon 2 bai kai ba sai gashi ta sake mai da kai tana karanta text ɗin. And as she read it, tana jin taste ɗin bakinsa a nata har da lashe bakin. Jikinta ya fara tsirfa, saƙon sinadarin dopamine da ke triggering pleasure a jikin ɗan adam suka fara aiki. A falo ta samu Daddy da Mommy da Humaira sai Alina da aka kwantar a kan kujera. Gefen Daddyn ta zauna ta ce, "Gani. Kin samu kin ci abinci kuwa?" "Yes, Daddy." "Mijinki ya faɗi impressive things a kanki, Adaeze. I'm so proud of you." "Daddy, maybe Mommy bata faɗa maka ba." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Ni da Daddyn Raziya mun rabu, he divorced me." "'Yar taka wani lokacin kanta kamar na kifi yake Allah." "Mommy, ni ɗin?" TJ ya ce, "Kar ki kula ta, she's jealous of you ne, princess." "Ka ji da shi dai, kai da itan duk haka kuke ai." TJ ya ce, "Kar ki damu, ni da kaina zan hukunta miki shi for neglecting you, dole ya karɓi hukunci mai tsanani." Mommy ta ce, "Ka ci gaba da biye wa ƙarya gindi, nan gaba kaɗan za ta baka mamaki idan ta tattara ta koma wajensa." "I'm not going back to him o," Zaituna ta faɗa da ɗan ƙarfi. Mommy da Humaira suka sa dariya saboda yadda Zaitunan ta yi da bakinta. "Daddy, ka ga dariya suke min." "Ki bar su, princess, duk kishi suke da ke, sun ga daddyn ki ya dawo." Bayan ya gama rarrashinta tukunna ya gaya mata dalilin kiranta. Dama gobe yake son zuwa Ringim, kuma jikinta da babu daɗi yake tunanin ko za ta iya bin su ko za ta zauna a nan. Ai ko ƙarasa maganar bai yi ba ta ce masa za ta bi su. Da yamma da Salman ya dawo ta matse shi sai da ya gaya mata duk abin da ke faruwa. Daddy da Momin duk babu wanda ya faɗa mata komai. Sun bar ta a baibai ta sake shiga ruɗu. Jikinta ya yi sanyi bayan Salman ya gaya mata abin da ya sani game da Galadima na dalilin da ya sa ya dinga share ta. Ta san Gazala ba ta da mutunci, but bata taɓa tunanin za ta iya neman yi mata asiri ba. For what? A kan namiji? "Madam Galadima, kin ji dai abin da ya faru. Sauran bayanin kuma za ki ji a wajen mijinki." "Salman, wai me na tare wa mutane ne? Can't I be safe in my husband's house? Can't I be happy in my husband's house?" "Sis, ki gode wa Allah da asirin matar nan ya tono. Let's say Allah ya bata nasara akan abin da ta shirya. Da shi kenan yanzu sai dai a dinga wani maganan ba wannan ba. Ki ƙara gode wa Allah kawai." Bayan tafiyar Salman sai ta kasa samun sukuni. Baƙi da suka zo yi wa Mommy barka ya sa bata je ta samu Momin a falo ba. She needs motherly care now, don har yanzu bata girmi hakan ba. Tana buƙatar shawaran uwa. Rayuwar aure akwai shi da ƙalubale da jarabawa kala-kala daga Ubangiji. Ta gani a lokacin aurenta da Zuhair, gashi nan tana gani a gidan Galadima. Gara ta rayu babu aure da ta auri mutum ta musguna masa da shi da iyalinsa. Babu namijin da ya cancanci ta saɓa wa Allah saboda shi. Babu abin duniyan da zai kai ta gaban boka ko malamin tsubbu. Ba ta fata Allah ya jarabce ta da son zuciya da kwaɗayi, don suna ɗaya daga cikin dalilan da ke sa mutane da yawa ke faɗawa halaka. Galadima ya sake tura mata text har sau biyu, amma babu wanda ta masa reply. Bata san me za ta faɗa masa ba. Ta daina jin haushinsa, amma kuma ta kasa samun ƙarfin gwiwar tura masa reply. Abin da Salman ya gaya mata ya birkita ta to the core. A wani ɓangare kuma tana tuhumar kanta da me yasa bata yi wa Galadima uzuri ba a lokacin da komai ya shige mata duhu. Me yasa ta yi tunanin Galadima zai iya wulaƙanta ta a karan kansa? Shin bata yarda da soyayyar da yake mata ba ne, ko kuma dai ta ɗauka har abada rayuwarsu zai tafi cikin jin daɗi ba tare da matsala ba ne? A lokacin she ought to fight for him, for herself, amma bata yi ba. She was too angry, too jealous to think straight. Da dare kafin ta kwanta da Momi ta kawo mata Alina, sai da ta mata nasiha kan haƙuri da juriya a gidan miji. Momi ta ce, "Idan har ba za ki iya haƙuri ba, idan har ba za ki iya jurewa ba, to ba lallai aurenki ya yi ƙarko ba. Ko da kuwa ya yi, to ba lallai ki samu ladan da ake samu na haƙuri ba. Akwai lokutan da za ki dinga ji a ranki, me yasa ma kika yi aure? Me yasa kika auri wannan mutumin da ke cusa miki baƙin ciki son ransa? Me yasa za ki masa biyayya bayan shi baya miki adalci? But then, kar ki manta da cewa daga ƙarshe ba yardar shi kike nema ba, daga ƙarshe ba sakawarsa kike so ba, ba wai don ya zauna da ke ke ɗaya ba, ba don ya zama tamkar bawanki ba. Abin da kike so da haƙurinki a wannan aure shine ranar gobe bayan babu ke a duniya, bayan rai ya fita ya bar gangan jikinki da ke fankololo a cikin ƙasa, kina fata A ranar da aka yi hisabi, aka nuna miki ladan sallah da sauran ibadunki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wace ‘yar wace, kin auri wane ɗan wane lokacin kina duniya. A rayuwar aurenku kin yi haƙuri da yawa saboda ni, kin jure saboda ni, kin yi biyayyar aure saboda ni. Sai Allah ya saka miki da abin da idanu ba za su iya aunawa ba, ya saka miki da daraja a gidan aljanna. Kowa da tashi kalar jarrabawar, Zaituna, ba kuka za ki yi ba, sai ki dinga gode wa Allah da yake kare ki a kowane lokaci. Ki ci gaba da addu'a kawai, insha Allahu ba abin da zai same ki. Murya a sanyaye Zaituna ta ce, "Thank you, Mommy." Washe gari suka tarkata suka wuce Ringim inda TJ ya ga gida ganin 'yan uwansa. Irin farin cikin da suka tsinci kansu a ciki ba zai misaltu ba. Kwanansu 4 a Ringim suka dawo Zaria. Har lokacin Zaituna ta ƙi ɗaukan wayan Galadima don kunyarsa take ji. Baya gajiya da tura mata text every now and then. Duk text ɗin da ya turo sai ta karanta ya fi sau 10. A wani rana da Momi ta tambaye ta yaushe za ta koma gidanta, sai take cewa wai bata gama ganin dadinta ba. Momi ta zuba mata ido tunda ta ga TJ ma goyon bayan Zaitunan yake. Bayan kwana 3 da dawowansu daga Zaria, Ummi wato Pendo ta zo daga Bauchi. Zaituna ta fito daga kicin kenan ta tsinkayi muryan Ummi na yi wa Momi bayanin wani haɗi da ta kawo mata. "Momi, Momi, wannan haɗe-haɗen an kusa shiga azumi fa," Zaituna ta faɗa lokacin da ta sako kai falon. Momi ta ɗau remote ta wurga mata, Zaituna ta kauce tana dariya. "Ummi, ina nawa haɗin, an yi wa tsohuwa an manta da ni?" "Ki fita a idona Zaituna," Momi ta faɗa tana nuna ta da yatsa. "Ai sai dai ki yi haƙuri, idan kin haihu sai ki zo na gyara ki. Haihuwar Alina ba abin da aka miki na gyara, gashi kuma kin sake ɗauko wani cikin." "Ni fa ba ni da komai, ba ni da komai tam," Zaituna ta faɗa kamar za ta yi kuka, ta wuce ɗaki cikin fushi. Momi da Ummi suka sa dariya. Shirye-shiryen azumi ake yi don ana tabbatin saura kwana 8 ko 7 azumi. Har lokacin Zaituna ta ƙi komawa gidanta. Yanzu kam ta fara amsa wayar Galadima, kuma duk hiransu ta ƙare akan jayayyar yaushe za ta koma Abuja ne. Ta ce masa sai bayan sallah ta koma, shi kuma ya ce bai yarda ba, dole ta zo kafin a fara azumi. Kamar da wasa, tun bayan dawowarsu daga Ringim sai laulayi ya sa ta a gaba. Zazzaɓin safe da kuma rashin cin abinci. Abincinta ya koma daga kunu, tea, romo sai ko fate. Bata sanar da Galadima game da cikin ba don albishir ɗin da take son bashi kenan ranar da za su haɗu. Bisa shawarar likita ta yaye Alina 'yar wata 6 da sati 3. Yarinyar dama nono bai dame ta ba sosai, shi yasa first 2 days ɗin da aka yaye ta bata wani damu ba. Sai a kwana na huɗu kuma ta fara rashin lafiya har sai da suka kai ta asibiti. Da yamma da suka dawo suka tarar da yaran Galadima a gidan sun kawo musu ziyara. Sun ji daɗin ganin Zaituna don ba ƙaramin missing ɗinta suka yi ba. A bakin Raziya ta ji wai dadinsu ya rabu da Hajiya Gazala, wai har ma an kwashe kayanta daga gidan. Galadima bai gaya mata ya saki Gazala ba, shi yasa abin ya zo mata a bazata. Ta ɗan ji tausayinta kaɗan don mutuwar aure ba wasa ba ne, but halinta ne ya ja mata. Bata gama fita daga shock ɗin sakin Gazala ba, Raziya ta bata labarin da ya sa ta cikin ruɗu, wai a fada ta ji ana hirar dadinsu zai auri Anty Mubaraka. "Don Allah ki ce Daddy kar ya ƙara aure, ya kamata mu zauna mu kaɗanmu and be a happy family." Murmushin da ya fi kuka ciwo Zaituna ta yi ta ce, "Raziya kenan, ai namiji mijin mata huɗu ne, daddyn ku yana da ‘yancin cikata mata huɗu." Tana maganan ne amma zuciyarta na suka. Ita ina ruwanta idan ma mata 100 zai aura, abu ɗaya ta sani, ba za ta sake zama gida ɗaya da kowace shegiya ba. Sai da su Raziya suka tafi sannan ta samu damar kiran Galadima. Farkon kiransa kenan cikin kwanaki da yawa. Lokacin da ta kira shi yana hanyarsa ta dawowa daga Kogi. Ko sallama da ya yi bata amsa ba ta fara magana muryarta a shaƙe kamar za ta yi kuka. "Congratulations Daddyn Raziya, ashe liyafa ta ci gaba. Ka rabu da tsohuwa za ka auri budurwa, Allah ya ba da sa'a." Kafin ya ce wani abu ta riga ta kashe wayar. Ya sake kira ba a ɗauka ba, ƙarshe ya ji lambar nata switch off. Ya yi murmushin jin daɗi. Zaituna na da kishi, sai dai duk sanda za ta expressing kishinta to in a childish way take yi, and he loved that about her.
Zaituna sai da ta gama mirgine-mirgine a kan gado kafin ta fito wajen su Momi da ke falo suna kallo, don idan ta ci gaba da zama ita ɗaya a ɗakin zuciyarta na iya bugawa. Abin da ko lokacin auren Gazala bata ji ba, shi take ji yanzu. Bata san waye Mubaraka ba, amma jin ita ɗin budurwa ce ba bazawara ba makes her feel threatened. What if idan ya auro ta ita ma ta zo da nata salon iskancin? What if Galadima ya ga budurwa ya koma ja baya da ita? Dadi baya nan, ya tafi gidan Baba Tsoho. Kusan yanzu a wajen Alhaji Ilyasu kaɗai yake zuwa hira. Ko bai je ba zaka ga ya aiko a kira shi ko kuma ya kira shi a waya. Alhaji tsufan ya fara shigansa, don wani lokaci bayan sun sha hira Dadi ya dawo gida sai ka ji da yamma an sake aikowa wai Dadi ya je. Idan ya je kuwa sai Alhajin ya ce ai ya jima ba su haɗu ba ne, shi yasa ya kira shi. Dadi ya yi murmushi ya ce idan aka ce ka tsufa ka ce har yanzu baka tsufa ba da sauranka, su yi ta tsokalar juna. Ta yi bacci ko? Momi ta katse mata tunani. Yes Mommy, ni kam Mommy sai da na ji kamar na bata nono ɗazu, ta bani tausayi. Ba daɗi kan, a haka dai zaki jure har ta saba. Sai da Momin ta kalle ta da kyau kafin ta ce, Zaituna, kuka kika yi? A'a, ta faɗa tana murza ido. Da kunnenki kin ji abin da likita ya faɗa miki, ke ba yarinya ba ce. Tana so ta faɗa wa Momi maganar da ta ji na ƙarin auren da Galadima zai yi, ko za ta ji sauƙi a ranta, amma ta san halin Momi, tana kawo maganar za ta fara mata nasiha. But it hurts. It's fucking hurt a ce mijinka zai ƙara aure. Maganar tafiya umara da Momi ta yi ne ya ɗan ɗauke mata hankali. Momi ta biya musu tafiya umara ita da Dadi su biyu. Lifelong wishes ɗinsu ne da bai cika ba saboda dalilai masu yawa. To amma dama aikin umara da hajji sai wanda Allah ya kira, sai wanda Allah ya ba wa iko. A ɓangaren Dadi kuwa, bayan sun fito daga masallaci shi da 'yan biyu da Junior suka raka Alhaji Ilyasu gida. A baranda inda yake yawan zama ya huta, a nan suka zazzauna akan ƙatuwar darduma, sai shi Alhajin da ya zauna akan kujerarsa da ke tsakiya. Bayan su Dadi akwai direban Alhajin da kuma wani maƙocinsa, aka zauna ana hira. Watan azumi da aka dosa shi suke tattaunawa a kai. Magana ɗaya da Alhajin ya yi ya sa jikinsu ya yi sanyi. Idan ta zo nan da kwana 7 mai rai kaɗai zai ganta. Haka ne Alhaji, direbansa Malam Muhammadu ya faɗa yana jinjina kai. Wajen ya yi shiru saboda jikinsu da ya yi sanyi. ‘Yan biyu da suka fara faɗa a gefe ne ya ɗauki shirun da suke ciki. Dadi na musu magana ma ba su kula shi ba. Sai da Malam Muhammadu ya daka musu tsawa kafin suka nutsu. Kusan ƙarfe 9:30 saura kaɗan, Dadi ya ɗaga ido don ya ce wa Alhajin zai wuce gida, sai ya ga idanun Alhaji a rufe kamar mai bacci. Ya kalli Malam Muhammadu ya ce, kamar Alhaji ya yi bacci fa, mu za mu wuce. Sai da safe Malam Tijjani, Allah ya ba mu alkhairi. Dadi ya miƙe daga kan dardumar yana cewa ‘yan biyu su tashi su tafi. Ko taku 7 bai yi ba, ya ji muryar Alhaji Ɗayyabu ya kira sunansa. Malam Tijjani. TJ ya juya a hankali jikinsa a sanyaye. Ganinsa a tsatsaye ya sa shi komawa baya da sauri. Ina ga Alhaji fa rai ya yi halinsa, Malam Muhammadu ya faɗa, wanda tashin Dadi a wajen ne ya sa shi duba yanayin zaman da Alhaji ya yi akan kujera. Ko da shi ma Dadin ya duba shi sai ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.